Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. Yau insha Allah bidiyon mu zamu nuna muku yadda za ku iya gano duk abin da kowa yake yi da wayarsa ba tare da ya sani ba. Kuma wannan dabara tana da matuƙar amfani musamman ga iyaye wanda suke da 'ya'ya ko kuma waɗanda suke da mata ko budurwa da sauransu, suna so su san me suke yi da wayarsu. So abu ne mai sauƙi wanda baka buƙatar ka ɗauko kowane irin application ko waye. Kai tsaye za mu nuna muku inda za ku bi ku shiga ku gano duk abin da mutum yake da wayarsa ba tare da ya sani ba. So kafin mu nuna muku, ina roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel, ina roƙon da ka danna min subscribe, sannan ka latsa min ƙararrawar sanarwa, sannan ka share ɗin bidiyon nan zuwa ga duk social media da kake. Na gode. Yan uwa, yau bidiyon mu gaskiya tana da matuƙar amfani, kuma ɗan uwa ina roƙon da kakka tariye bidiyon nan ko da dai da minti ɗaya, saboda amfanin da yake cikin bidiyon yana da yawa. Na farko dai, wannan dalilin da ya sa za mu yi muku wannan bidiyon, a kai kanka duk wanda yake amfani da wayar shi, ko babba ne ko yaro ko waye, yana da kyau ka dinga zama kana tunanin wai ya ake yi, ta ya kake sarrafa wayarka. Misali yanzu zai iya yiwuwa ka ɗau wayarka kai ta lallatsa ta kana tattaɓa ta, ka ɗau awanni da lokaci mai tarin tsayi ba tare da ka ajiye wayar ba. Kuma maybe zai iya yiwuwa a lokacin idan aka ajiye, idan aka ɗauke waya aka riƙe aka ce faɗi me da me kai, ba lallai ne ka iya faɗa ba, saboda zai iya yiwuwa minti 1 kana wancan application ɗin, minti 2 ka tafi wancan, minti 3 ka tafi. Ma'ana dai kana shige-shige ne da yawa a wayar, ba za ka iya tantancewa kanka da kanka cewar wani abu ne na fi a wayar ya fi ja min lokaci, ya fi abin nan ɗina ba, ya fi min ɓata min lokaci, kuma yake hana ni wasu abubuwan, yake sa shi kaɗai na fi. Idan kuma kaga wannan abun yana da matuƙar amfani ka sani. Sannan abu na gaba kuma shine, idan kana da ɗa, yadda zamani ya zamani a yanzu, yana da matuƙar kyau duk wani uba, musamman ga 'ya'ya mata, idan suna da 'ya'ya, to yana da kyau uwa ko uba yana da kyau su san yaya 'ya'yan nan nasu mata suke sarrafa wayarsu, saboda zai iya yiwuwa suna yin wasu abubuwan da bai dace ba wanda gagarumar illa ce a rayuwarsu. Kuma kai Allah ya baka 'ya'yan nan ne akan ka kula da su, idan ka saba ranar lahira tana nan, Allah zai tambaye ka. So kaga kenan tunda kula da tarbiyyar 'ya'ya ba iya yanzu ya ta'allaka ne na zahiri na kallon ɗa me yake ba, ya zo ya gudana ya shiga har da wayoyi na zamani da yanzu 'ya'ya suke riƙewa. Yana da matuƙar kyau a matsayinka na uba ko uwa ko babban yaya, idan iyaye sun riga sun tsufa ba su da sani a wannan ilimi na zamani, kai kana matsayin babban yaya, so wajibi ne ka ɗau wannan amfani na bidiyon nan ka yi amfani da shi wajen kula da ƙannanka da duk wanda kake da iko a kansa, domin ka san me yake yi kuma ka dinga saita man rayuwarsa. Domin akwai abubuwa da dama da mutane suke yi da wayarsu wanda ɓata lokaci ne kawai, kuma ba za su san yana ja musu lokaci ba har sai an nuna musu yadda lokacin su yake ja sosai a cikin wayarsu a wannan bidiyo. Bidiyon nan insha Allahu yan uwa za mu nuna muku wani dabara za ku bi yanzu ku iya gano duk abin da ɗanku yake yi, ko kai kanka ka gano me kake yi da wayarka. Domin kafin mu nuna ma abin da muke nufi a wayan nan, zai iya yiwuwa kana amfani da wayarka shekara da shekaru, amma baka san za ka iya gano duk abin da ka yi a wayarka ba. So wannan abu ne mai matuƙar kyau. Sannan za mu nuna muku a cikin bidiyon nan yadda za a yi ku kula ko ku sa wa 'ya'yanku dabarar da ba su isa su amfani da abin da ba sa so ba a cikin wayarsu, ko da ko wayar tana hannunsu.
Ba su sani ba, kai ka sarrafa wayar, kai kana matsayin uba ko babban yaya, ta hanyar ba su sani ba za ka iya sawa wayarsu ba su isa su wani abubuwa ba sai yadda ka so, saboda zai iya yiwuwa abubuwan nan suna da illa ga rayuwarsu ko kuma ba za su haifar musu da ɗa mai ido ba a rayuwa. So yan uwa, wannan abu abu ne mai sauƙi. Sunan wannan system ko wannan cigaba sunansa Digital Wellbeing. Gashi nan. Shi wannan Digital Wellbeing wani application ne, ko kuma in ce wani tsari ne wanda duk wata waya da ka sani tana da shi. Duk kowace waya, duka wayoyinku da kuke kallon bidiyon nan da ita, duk kuna da wannan application ɗin ko kuma wannan tsarin. Sai dai ba lallai ne mutum ya san yana da shi ba sai yanzu da ya kalla. Hanyoyin da ake fito da shi wannan abu wanda yake ake cima Digital Wellbeing, ta hanyar da ake fito da shi shine zaka shiga gurin settings. Idan ka shiga gurin settings, kana shiga gurin settings, kana shiga gurin settings kamar haka, zaka iya shiga gurin search. Misali yanzu, misali bari in nuna muku dalla-dalla. Misali, duk inda settings yake a wayarka, kana shiga zaka iya zuwa ga gurin search ne mu a nan. To duk kowace waya akwai gurin search. Zaka iya rubuta digital, zaka iya rubuta digital. Kana rubuta sunansa a gurin search. Misali, bari mu rubuta digital well being and parental waye-waye. Gashi nan dai kuna gani da muka rubuta search ɗin, gashi nan ya fito. To a gurin search ɗinka, a gurin setting ɗinka kenan na wayarka, da ka rubuta za ka gan shi. So nan shine fuskar application ɗin ko kuma tsarin, tunda shi yana zuwa ne a cikin waya ba tare da ka yi installing ɗinsa a Google Play Store ko a wani guri ba. So yanzu bari mu fita mu kuma. In kana so ka fitar da shi ya fita kan wayarka, kawai abu ne mai sauƙi. Za ka iya latsawa ka sa, misali a nan za ka sa icon ɗin ya kasance a home screen, a gurin screen. Mu namu kun ga ya riga mun sa shi. Idan muna so mu ɓoye shi, za mu danna hiding. Muna danna hiding, kun ga yanzu za ku ga application ɗin nan su rubuto mana cewar baya nan. Idan kuma muka zo muka kuma latsa nan gurin ɗige-ɗigen nan guda uku, sai mu sa show icon. Kana shiga nan ga gurin da aka sa show icon, kana kuma sawa, to yanzu ka fitar da application ɗin a cikin home screen ɗinka na waya. So sai ka fito, za ka gan shi. So kun gan shi nan ya fito. Wanda bari in nuna muku yanzu, kun gan shi a nan, za ku ga in kulle shi. Idan na hiding ɗinsa, za ku ga babu shi a nan yanzu. Kun ga ya ɓace. Da na da home screen, ga home screen, kuna gani duk babu shi, kuma da a nan yake, amma yanzu kun ga babu shi. So bari mu da shi. Kana shiga sai ka danna show icon. Kana danna nan gurin na farko, yanzu za ku ga ya kuma dawowa. Kun gan shi ya dawo yanzu. So yanzu bari mu je mu nuna muku amfaninsa da yadda za a yi kai amfani da wannan application mai matuƙar kyau wajen ka san abin da kowa yake yi a wayarsa. So kana zuwa, za ka zo cikin wannan application, sai ka latsa shi kamar haka. Kana latsa shi kamar haka, so za ka ga na farko idan ka shigo, ga wani guri nan an yi wani alamar sanda-sanda, an sa times, waye mutu waye rai. Nan za ku ga cewar misali a nan a cikin gurin ya nuna cewar jiya na riƙe wayata tana ina amfani da ita ko ina kallo ko karatu na tsawon awa 4 har da minti 32, wanda ya kuma iya awa a na ƙasa kuma in kuka duba gashi nan na yau shi kuma awa 3 ne da minti 17. Ga bai kai na jiya ba. So don haka yadda za ka yi shine Za ka zo kan nan gurin, idan kana so ka san abin da kowa yake a wayarsa, sai ka latsa. Kana latsawa, kun gani, na farko zai nuno muku wannan graph ɗin, duk ba ruwanku da shi. Za ka zo nan inda aka sa view more. Kana sa view more, kuna gani, yanzu kun ga a wannan an nuna wanda yake amfani da wayan nan ya yi hau YouTube har na tsawon awa 3 da minti 4. Sannan ya shiga browser, gashi nan dai duk za ku gani duk abin da ya yi awannin da ya ɗauka. Ya shiga Muslim Pro, ya yi minti 7 da sauransu. So kun ga idan kuka ɗau wayar ɗanku, kuna ɗauka kamar haka, kuka shiga application ɗin nan, kuka latsa inda na latsa, to ta nan za ku ga wani abu ya yi ya fi. Zai iya yiwuwa idan mace ce ko waye ko namiji ne ma, za iya yiwuwa ku ga ko game yake idan namiji ne da yawa wadda ta fita hankali, ko kuma misali zai iya yiwuwa ku ga ai in mace ce yawan chatting take da waye. So ta nan za ku gani. So kuna gani yanzu misali a matsayinka na uba, yanzu wannan a sa misali na misali, yanzu kai kana so ɗanka kowane application da zai shiga a lokaci, misali kana so kai ya wuce awa 1. Ma'ana ko da idan ya shiga application yana ta yi ko game ce, idan yi game ɗin ta awa 1, idan kana so kar ya ci gaba, shikenan ya tsaya haka, sai ka latsa kan application kamar nan, sai ka latsa. Kana latsawa, ga wani guri nan ya sa ma set a timer, ma'ana ka saita tsawon wani lokaci kake so ɗanka ko ‘yarka ko kai kanka idan ka tashi ka shiga misali Facebook ne, game ne ko waye ka yi, da awannin yayi kawai application ɗin ya daina amfani a wayarka iya yau. Misali yanzu in ce wannan application ɗin a iya yau kawai minti 15 nake so in haushi, ko minti 30 ko awa 1. Kai in duk wannan bai ma ba zaɓin, za ka zo nan ƙasa da aka sa customizing. Misali bari mu kwatanta muku yanzu mu misali application ɗin nan da muka zaɓa na YouTube, a sa misali a ce za mu kallo ne na minti 1 mu sauka. So mun saita timer ɗinmu, kuna gani an sa 1 minute. Kuma akan wani application ne? Idan kuka duba za ku ga akan application ɗin YouTube ne. To yanzu bari mu fita mu je mu nemo application na YouTube ku gani. Tunda na riga a yau na yi YouTube har na tsawon awa 2 zuwa sama. Nan kun ga application na YouTube. Kun ga nan, za ku gani in latsa ku gani. Kun ga me suka rubuto min? "You are run out of the time." Ma'ana lokaci na ya riga ya ƙare da na tsara cewar zan dinga hawa misali YouTube misali na minti 1. To na riga na yi amfani da lokaci na na YouTube na minti 1, don haka ba zai taɓa yiwuwa ya sake buɗuwa ba har sai zuwa gobe. Kun ga wannan abu ne mai kyau. Yanzu misali wanda yake iya shafe wasu awanni masu tarin yawa a social media, idan yana so ya amfani rayuwarsa, tunda ba iya social media kaɗai aka kawo ka duniya kai ba, akwai abubuwa da dama masu amfani da ya dace kai a rayuwarka. So yana da kyau kai amfani da wannan. Misali ka shiga duk social media ɗinka, ka saita musu lokaci, ka ce kawai iya misali zan hau wannan application na chatting zan yi a rana, zan dinga yin kawai iya na minti 30 ne. Idan minti 30 ya yi, kawai ya sa min run out of, ya nuna min lokaci na ya ƙare, don haka ba zai kuma buɗuwa ba sai gobe. Idan ka saita haka shikenan. Idan kuma kana so ka canja lokacin, misali kawai in ka latsa ya nuna ma haka, za ka iya shigowa sai ka zo ka shiga wannan app timer ɗin nan, sai ka daɗa canjawa. Misali idan ka zo nan, tunda mun riga kuna gani mun riga mun yi awa wajen 3, za ku ga muna zaɓa awa 4, za ku ga yanzu application ɗin zai buɗe. Kun gani yanzu, kun gan shi nan yayi, kuma kuna gani kun ga ya shiga ya buɗe. So wannan dabarar, misali idan ka karɓi wayar ɗanka ko ‘yarka ko kai kanka, idan ka shiga duk application ɗin da yake wayarka, sai kai ma wannan dabarar, sai ka ga ka tsara a rayuwarka. Maimakon da kana yin kusan awa 15 a wayarka kana latsa-latsi, wanda kai kanka baka san yawan lokacin da ka ɗauka ba, saboda me? Kawai za ka ga kamar kayi wasu abubuwan kuma ka yi amfani da wayarka. Amma ta nan zai faɗa ma komai.
Yanzu misali, bari mu ƙara muku wani bayani akan wannan application. Idan kuka duba a nan, kun ga ya nuna cewar a yau wannan waya an riƙe ta tana kan haskenta na waya har na awa 5 da minti 17. Na farko kenan ya faɗa ma. Sannan zai nuna ma adadin lokacin da ka cire security wires. Nan kun ga ya nuna wayan nan an cire security ta a screen ɗin ta mutu a kunna har su 80. Sannan kuma wannan kenan. Sai kuma abu na gaba shine, misali idan dare ya yi kana so kawai wani abu ya ja ma hankali, bacci kake so ka yi, za ka iya zuwa nan gurin da aka sa wind to down. Kana latsawa, idan ka latsa wannan abun za ka iya saitawa. Kun gani haka, gashi nan za ka iya saita wane irin lokuta kake so. Misali kullum ne ƙarfe 10 na dare zuwa 7 na safe kullum ne za ka yi, sai ka zaɓa. Duk inda ya kewaye ɗin nan yana nufin yayi. To amfanin shi kuma wannan abun, komai da komai na cikin wayarka zai koma ruwan toka ya ma bawaye. Kun ga yadda yanzu kalar screen ɗin waya koma ba kyan gani haka sosai. So duk wani abun da zai jaka na kyalkyali na wayar na kyanta duk za ku ga ya gushe. So wannan abun idan ka yi da daddare, hakan zai baka dama kai baccinka cikin kwanciyar hankali. Ko da ka kalli wayar ba za ka ga abin ya burge ka ba, kawai sai ka baka san sanda ma za ka ajiye wayar kai baccin ka ba. Sai kuma misali abu na gaba, idan ka tashi za ka iya shiga cikin digital wellbeing din application din, ga inda aka sa wind din. Idan za ka kashe kawai sai ka kashe nan gurin, sai ka danna end. Kana danna end sai ka zo ka danna turn off. Kana kashewa shi kenan ka kashe shi. Kuma abun mamaki ko abu mafi daɗi shine za ka iya saita shi kawai da kansa duk idan ƙarfe 2 yayi ko 11 ko ƙarfe 1 ko 12 na dare, kawai zai koma nan kalas. Idan kuma safiya ta yi kafin ka tashi, idan ƙarfe 5 ka saita na asuba kake so ya mutu, kawai za ka shiga ka saita. Sai kuma abu na gaba, parental care, ma'ana kula ta iyaye. Shi parental care ɗin nan, yadda kuke gani abin da yake faruwa, kun gani nan an sa get started. Kuna latsawa haka za ka shiga ka tsare-tsare. Misali yanzu za ka zaɓi wane ne zai amfani da wayan nan. ‘Yan uwa, ina ga lokaci gaskiya ya riga ya ja, na haka ku jiraye mu a bidiyo na gaba. Za mu nuna muku yadda iyaye za su sarrafa wayoyin 'ya'yansu ba tare da 'ya'yan nasu sun sani ba a bidiyo na gaba, saboda bidiyon tana da tsayi. Amma ina fatan bidiyon nan ta burge ku. Idan har ta burge ku, kar ku manta da yi mana share da subscribing da kuma latsa ƙararrawa, domin hakan ne kaɗai yake sa mana ƙarfin gwiwar da mu dinga muku bidiyo masu matuƙar amfani irin wannan. Ina godiya, sai mun haɗu a bidiyo na.